Wasu daga cikin fa'idoji da hikima wajen ɗora dutsen Hajarul Aswad a wajensa lokacin da Qurayshawa suka yi saɓani, to akwai wasu hikimomi da za a iya fahimta akan wannan ɓangare. Yana daga cikin abin da ya sa Qurayshawa suka karɓi hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'amarin ɗora dutse, saboda me? Sun kasance suna siffanta shi da aminu, ma'ana al'aminu, amintacce. Sannan dalili ne wannan da yake nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi sallallahu tarbiyya. Sannan Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam makarimul akhlaq, ma'ana kyawawan ɗabi'u, wanda a cikin wannan kyawawan ɗabi'un da Allah Maɗaukakin sarki ya ba manzo Allah, daga ciki akwai as-sidq wal amana, gaskiya da amana. To dalilin wannan shi yasa da ya zo yi musu hukunci sun tabbatar da cewa mai aminci ne, mai amana ne, kuma mai gaskiya ne. To sai suka karɓi wannan hukunci da ya yanke musu. To kaga wannan ya nuna mana darasin mutum ya zamto mai gaskiya, mai amana a rayuwa. Duk inda ya je wannan amana da gaskiyan za su taimake shi, kuma mutane za su aminta da shi ko da ko ba sa cikin addininsa. Kaga a lokacin yawanci ma wanda ba sa cikin addinin musulunci sukan iya kawo Annabi ajiya, sun san cewa ba za a taɓa musu wannan kayan nasu ba saboda amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin hikimar da za a faɗa a cikin wannan ɓangare shine haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa a kowanne zamani za a iya samun mutumin da aka aminta da shi, mutane suka aminta da shi, wanda dukkan mutane za su dinga duba me za su kai wa wannan mutumin, wanda shi zai wuce musu gaba ya zamto jagora a gare su saboda mai amincinsa da kuma yadda suka yarda da shi. To shi yasa a wannan al'amari ya faru. Tambaya ta 29, wasu daga cikin abubuwan da suka faru kafin a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi. Na farko akwai yanda dutse yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama kafin a turo shi ma a matsayin annabi. To akwai dutsen da yake yi wa manzon Allah sallama inda ya zo wucewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir bin Samura radiyallahu anhu kala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa haƙiƙa na san wani dutse a garin Makka wanda ya kasance kafin a aiko ni a matsayin annabi yana yi min sallama, a yanzu ma na san shi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan shine al'amari na farko. Abu na biyu, mafarki na gaskiya. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana yin mafarkin gaskiya, kamar yadda ya zo a cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha take cewa farkon abin da aka fara wa manzo Allah wahayi da shi shine mafarki na gaskiya. Baya ganin wani abu a cikin mafarkinsa face wannan al'amari ya zo ya faru a fili, kwatankwacin hasken asuba. Kamar yadda hasken asuba yake fitowa kowa ya game duniya, to haka idan manzo Allah ya ga abu a mafarki to yake zuwa ya faru a fili, saboda mafarkin annabawa gaskiya ne ba kamar na sauran mutane ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Abu na uku, an sanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam keɓanta da keɓewa daga cikin mutane da zuwa wajen bauta. Ya zo hadisin na Aisha take cewa manzo Allah sallallahu ya kasance yana son keɓancewa daga mutane. Ya kasance a wannan lokaci yana tafiya kogon Hira yana bautar Allah a ciki wasu darare, wasu kwanaki wanda suke da adadi. In yi wannan adadin kwanaki sai ya sake dawowa ya karɓi guzuri wajen Nana Khadija, sai ya sake komawa ya kwanaki ya kwanaki ya kwanaki. In ya cinye kwanakin da ya iba wa kansa sai ya sake komawa. Wannan shi ma al'amari ne da yake faruwa a wannan lokaci. To a wannan lokaci da aka sanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam son keɓanta daga cikin mutane zuwa wani lokaci sananne wanda zai taimaki mutum, a malamai suka ce ƙarƙashin abin da ya sa manzo Allah yake keɓancewa a lokacin da yake zuwa bauta kogon Hira, wannan yana nuna mana cewa ya halatta ga mutum zai iya keɓancewa shi musulmi ya je wani waje ya yi tunani, ya ɗan keɓe kansa a yi tunani akan halayen society da yake ciki, musamman ma lokacin da society akwai jahilci ya yawaita a ciki da kuma ɓarna. To zai iya ɗan keɓance kansa ya je ya tunanin ya zai zo ya fuskanci wannan al'umma tasa. To shi yasa manzo Allah ya koyar da wannan sunna ɗin. Sannan Amma abin da yake mutum ya keɓance kansa daga cikin mutane har abada, yaban mutane kwata-kwata ne, wannan bai halatta ba, ya saba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace da kuma zance. Manzo Allah bai faɗa ba, manzo Allah bai aikata ba. Tunda wancan keɓancewar da aka kaga yayi yan wasu kwanaki ne, wasu lokuta, daga baya kuma sai ya daina. To shi yasa ba a samu daga manzo Allah cewa ya keɓance wa society gaba ɗaya, ba ce ya fita daga society ya bar cikin mutane. Wannan baya daga cikin abin da yake a manzo Allah ya koyar. Hadisi ya zo cewa mafi alkhairi daga cikin mumini shine muminin da yake cakuduwa da mutane, ya yi mu'amala da su, ya yi haƙuri akan cutarwar da za su yi masa, akan wannan cutar shi ya fi alkhairi. Hadisin Ibn Majah. Ka shiga cikin mutane, kai mu'amala da su, ka cakuɗu da su, su ɓata maka, kai haƙuri akan wannan cutarwar, shi ya fi alkhairi da a ce ka keɓance ka ba al'umma.